Ta hayaniyar an kama shi. Sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro bane, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike, sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗin shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwa? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka me wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka yi abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibusi ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To, kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara ta 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje wato Ministry of Works and Housing ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekara 2022, hukumar Sumedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
'Yan uwa, wannan takaitaccen bayani ne a bisa kalamun da wannan tsinanne la'ananne marar albarka ya faɗa. Kai dai Malam Lawan Triumph, uwarka ta yi asaran haihuwa. Kullum kai ne kage da sharri. Ka ji fa, wai biliyan 1 aka cire aka bashi. Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye ka a ranar kiyama. Wannan duk baka sani ba. Ka ce an ba shi 1 biliyan naira wai ya tara matsafa. Shi wani abu ma in za ka yi magana, ka faɗi magana mana wanda hankali zai kama. Kuma labarin nan ta yadu ko ta ina, gashi ko ina an ji shi, amma a ina aka yi magana miliyan 20 ma ko miliyan 10? Miliyan 2 ne. Miliyan 2 ɗin kuma sojan nan ya tura masa ne akan addu'a. Akan addu'a. Kuma kai inda kake kai wawa ne.
Ka ce an ba shi 1 biliyan naira wai ya tara masa.
Ka gane, kai wawa ne. Wannan harka ce fa ta ku. Ku a ka'idan sojoji ko uwarsu ba za su gayawa ba, ko ubansu ba za su gayawa ba, ko matansu da 'ya'yansu ba za su gayawa ba, don abu ne na sirri, sirri ɗin kuma deep, wanda leaking ɗin ko ta yaya ya fito, saboda dama sun sayar da rayukansu ne, mutuwa ce, do or die ne, do or die ne. Amma dai kai Allah ya ka makaryaci, makiri, kawai duk abin da ya zo bakinka babu sense, haka kake yada magana wanda ko mabiyanka hankalin ba zai kama ba. Ko mabiyanka wannan sun san karya ne. Saboda me za su iya tura masa? Wannan al'ada ce duk ta mala, hatta shi Bola Tinubu yana baiwa malamai a yi addu'a. Amma a lokacin da zai tura wa malam kuɗin, ina da yakini cewa ba zai ce ga abin da suke so su yi ba. In ma akan wannan ne, in ma kuma dama babu wannan case ɗin, a'a, wani mu'amalan su ne ya haɗa su ta addu'a daban, ya tura masa kuɗi, wannan duka Allahu a'lamu, ban san me ya faru ba. Amma duk wautancin wannan sojan ba zai taba tura wa malam kuɗi, shehi kuɗi akan cewa za su yi coup ya taya su addu'a ba. Ba zai taba faɗa ba. Sai dai ya ce addu'a suke so a taimake su, yana da buƙata. Duk ko giya ya sha ba zai faɗa ba, saboda ya san cewa abin da suke so su yi mutuwa ce. Saboda haka a duniya ba in ban da 'yan clique nasu da suka haɗu su yi, ba wanda za su gayawa. To, da Allah in za ka yi magana, ka faɗi magana mana wanda hankali zai kama. Ka ce kuma 1 billion aka cire aka bashi. Da Allah in ka je gaban Ubangiji me za ka faɗa? Gashi na abin da duk duniya aka yada shi, only 2 million naira, 2 million naira. Kai kuma ka ce 1 billion naira aka cire aka bashi akan ya nemo matsafa. Kai, Allah ya tsine wa makaryaci. Uwarka ta yi hasaran haihuwanka, Malam Lawan Triumph. Billahi la ilaha illa huwa. Kai kullum. To alhamdulillah, to ba wannan nake so in ga ba. To yanzu ga magana a nan. Ga magana a nan. Shi kuma me za ka ce?
Ka ce.
Eh? Shi kuma me za ka ce? Ga na Bala Lau. A lokacin da ya fita baka yi magana ba. Ga shi nan, ga abin da bawan Allah nan ya faɗa. Baka fito ka yi magana a kai ba. Baka taba ka fito ka yi magana ba. Ga shi kuɗin da ake ci da sunan malanta. Yanzu zan sa maka wani shi ma ka ji shi. Kwangila shi ya bayar ma masu gadin su duba railway, gashi bai biya su ba.
Gashi suna magana.
Aiki, muna yin aiki ne a ƙarƙashin kamfanin nan na ASG, Al-Ahali Security Guard, wanda aka ce a hannun Bala Lau yake, shi ne mai kamfanin. Yanzu ma a haka halin da ake fuskanta, har yanzu kuɗaɗen mu da muke biya an kasa biyan mu kuɗin mu complete. Akwai ma waɗanda kwata-kwata su ba a san musu komai ba. Abubuwan gashi haka ake ta yin shi, kuma Bala Lau ya riƙe kuɗi, ya ƙi ya ba wa masu gidanmu, bare su ma su zo su biya mu. Kuma idan an yi magana, mutane su ta cewa Bala Lau babban mutum ne, kaza kaza, bai kamata ana maganar nan ba. Domin gaskiya shi yasa muka fito mu gaya mashi ya ji tsoron Allah, ko dan mutuncin waɗannan mutane da ake gani da suke nan cikin mutane, tunda shi mutane ba su ne shi suka yi ba, waɗannan bayan Allah su muka sani. Don haka ya taimaka ya biya mutane kuɗin su, su ma su zo su biya, kowa da kowa, kowa ya zama a cikin aminci, domin cin haƙƙin wani ba abu ne mai kyau. Cin haƙƙin wani mummunan al'amari ne. Bare ka zo ka aje mutum a wannan dajin, ka ba gari ba, ba gida gaba ba gida baya, haka muke rayuwa, ba gida gaba ba gida baya, mu kwana a nan da ruwa da iska, duk dan kare irin waɗannan abubuwan. Gasu nan government properties ne da aka ba shi Bala Lau ɗin kamfanin shi a matsayin ya kula da shi, amma gashi nan kuɗin mu ya makale, ya ƙi biyan su. Su ma bashi suke cewa suna biyan mu, su ma sun gaji da ciwo bashin, ƙarshe sai dai su ɗan samu ɗan abin da suka samu su san muna. Wasu ma sun haƙura sun bar aikin saboda ba a biya su ba. Don haka Bala Lau ya ji tsoron Allah, ya biya mutanen nan, mu ma su biya mu.
Yanzu me za ka ce ga mutanen duniya, ga masu zagin Ɗan Bello?
Ba su yi ma Ɗan Bello adalci ba.
To, malam, yanzu wannan duka fa gashi na fa a cikin gidanku yake fa, har kana cewa mu Ahlus Sunna ba za a taba samu irin wannan a cikin mu ba, kaza da gashi nan. Bala Lau da gashi na Ɗan Bello ya tuhume shi. Muna muna gashi nan kuɗi al'umma, har ya hada, har yi cewa ya yi, ya ce ga dan garo na malamai. Ya kawo detail account, account kusan nawa. Baka fito kai magana ba, Malam Lawan, baka fito kai magana ba. Sannan kuma wannan sabuwa ce, akwai kuɗin makamai zamanin Dasuki, zamanin Goodluck, akwai sunansu. Akwai wani mutum baki da goggle da wani har zare a nan da gemu, ya fito ya yi magana, ya ce sunansu yana nan a EFCC, suna zuwa hatta suna mai da kuɗin. Duk muna da wannan record ɗin, malam. Amma da yake kai tsinanne ne, la'ananne ne. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko da makiyinka ne fa a addinin Musulunci, in kai ka yadda da Musulunci, ana so kai masa adalci. Ko da makiyinka ne, in ji Allah. Ko da makiyinka ne. Kaga yanzu abin da na faɗa nan duka gashi dalilai, ba ni na faɗa ba. Ga Sheikh Bala Lau an bashi kwangila bai yi ba. Ga account rututututututu. Gashi nan account number da aka ɗauko low har gidansa duka, ba abin da Ɗan Bello bai faɗa ba. Kuma Ɗan Bello nan sika ne. Dalili ba ɗaya ba, ba a kansa ya fara ba. Ya yi kan Gawuna, ya yi kan akan matan Ganduje, ya yi akan gwamnoni. Dukka ba wanda ya fito ya kai shi kotu. Kuma da Bala Lau in magana nan karya ne, ya kamata ya kai Ɗan Bello kotu. Bai kai ya kai Ɗan Bello kotu, amma bai kai shi ba. Malamai suka ce as-sukutu ridan. Aka faɗi abu in ka yi shuru, to maganan nan haka take a tabbace. Ba yadda za a yi ya fito Ɗan Bello ya ce ni na ci wannan kuɗin ban kai shi kotu ba. Ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba. Tunda na san ban ci ba hakkin kowa ba, ba zan yadda ba sai na kai shi kotu. Kuma duk duniya inda yake sai an ɗauko shi. Kuma capacity Bala Lau ya kai ya nemo ko a ina yake, kuma yana shiga Nigeria, kwanan nan ma ya zo shi ya shigo Nigeria. Amma wa ya fito ya yi challenge? Wa ya fito ya yi magana? Yaushe ya fito ya kare kansa ma? Gashi nan kuma baka isa ka ce karya ne ba, ga detail account, ga contract da aka bashi, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Kuma bayan shi akwai ɗan jaridan da ya fito, bayan ya yi wannan magana, akwai ɗan jaridan da ya fito da Kur'ani. Kasan dai ni musulmi dole in yadda da wannan magana. Kur'ani a gabansa ya ɗauki Kur'ani ya ce duk maganan da yake faɗa in ba haka ba Kur'ani ta kama shi, amma sai da na musulmi dole in yadda.
Dan idan ya isa, shi ma ya fito ya rantse da Qur'ani ya ce ba haka ba ma, mu ya wadatar da mu, kar ma ya je kotu. Ya fito ya rantse da Qur'ani ya ce ba haka ba, za mu ce to wannan su makaryata ne. Shi wannan ɗan jaridan da Qur'ani ya faɗa, ya ce wannan ba wai ɗan ya fito ne su ɓata masa suna ko ne ba, ya ce wallahi haka ne. Ya ce kai idan fa suka masa kuɗaɗen da ake tura musu daga waje ma, sai duk sun ya fito ya faɗa. Ya ce ba wannan ba ne, ya ce wannan abin da suka faɗa ɗaya ne cikin dubu. Abin da suka faɗa, ya ce ɗaya ne cikin dubu abin da ƙungiyar Izala take yi, abin da su shugabannin Izala suke yi. To da Allah, in banda dai mutum sinanne ne, kai ka isa ka fito ka yi magana akan ɗarika ko sufaye? Ka isa? Amma shi ibtila'i ba wanda ba zai faɗawa ba, ba wanda ba zai faɗawa ba. Wannan abin da Allah ya jarrabi khalifa, ba wanda ba zai faɗawa ba, ba wanda ba zai. Shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kai kuma waye? Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaka. Ba abin da ba a sani ba akan ku, ba abin da ba a sani ba. Duk abin da kuke kowa ya sani. 'Yan siyasa sun san ku masiyata ne, 'yan iska ne, masu bin su ne, masu kwaɗayi ne. Daga bayyanan ku ne harkan addini ta lalace. Kafin bayyanan ku malamai ba sa zuwa gidajen 'yan siyasa da waye-waye. Duk kuka kawo wannan roko kullum. Kwanan nan an ga shugabanku a Niger, wai sun je jaje saboda an ɗauke a yaran makaranta. Wani jaje, malam? Kun je dai ku karɓa. Gobe anan, jibi anan, maula ko ina maula ta masussuka ya sa Kabiru mai suna Sardaunan Maula. Ka je ka dubi maganan da yake a gaban Kwankwaso, da shi da shugabanci sun tafi. Ire-iren wannan suna nan birjak. Har ɗan Izala yana da bakin magana akan sufaye. Karya kake yi, karya kake yi. Malamanmu sun riƙe mutuncinsu, sun riƙe darajarsu. Amma mutum da ya zo ya same ka har gida ya ce maka zai ka taya shi addu'a, wannan za ka saya shi addu'a. Kamar likita ne, ba wanda ba zai zo a gabansa ba. Mutumin kirki zai zo, mutumin banza zai zo. Me ya bukatan likita? Kawai ya warkar da shi, ya warkar da shi. Amma ka zo ka zauna kana shashata karya, ka ce wai biliyan 1 aka bashi. Ka ji ma wai fa iskancin ma fa da sharri, wai ya nemo masafa. To da Allah da Annabi, ina zai kai ka? Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko da akan makiyinka ne ba. Shi yasa billahi lazi la ilaha illa duk maganan da za mu fito mu faɗa akan ko akan ku ne, sai mun kafa dalilai janu. Ba za mu fito mu sharri ba kowa ba. Yanzu kwanan nan a Abuja aka samu Markazu Sunna, wani ɗan iskan malamin ɗan Izala yana lalata yara maza. Ba mu fito mun yi magana ba, ba mu fito mun yi magana ba. A shugabanninku muna da rekod mazinata, masu neman matayen mutane, muna da rekod su. Ba mu fita mun yi magana ba, saboda wannan ba shaksiyar shi muke magana ba, ba shi muke magana ba. A'a, wani abu ne wanda Allah zai jarrabi kowa. Ibtila'i wannan ba wanda ya fi karfinsa. Amma da zarar wani abu ya faru, zai faru a cikin ku abun kunya dubu, zaka ji tit an yi magana. Amma na wani in ya fita sai ya fito a faɗa magana. To ina adalci? Yanzu kai lokacin da ka ci mutuncin manzon Allah, Balalau har mimbari ya hau yake cewa abin da ka faɗa dukka, abin da duk ka faɗa suna kai na cin mutuncin manzon Allah. Yanzu sofunan da kwanan ya fito ya magana, kowa ya fito ya barranta da shi. Ba mu yadda da maganarsa ba. Cewa ma na yi ma a je a kama ka da shi dukka a kai ku kotu, mu ga duk hukuncin da ya tabbata a kanku a yi shi. To wannan shine fa, wannan shine fa ku har mutum wai ya fito yana karaɗi ga iya abin da Balalau ya faɗa.
Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba. Kai dai Tsakaninka da Allah, yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce ka yi shi kake yi. Idan kana yi, to shi Allah zai baka kariya kuma zai wanke ka, ya nuna wa al'umma cewa abin da kake yi gaskiya ne. Amma idan har ba gaskiya kake yi ba, to duk wani mai kare ka zai iya kare ka ne kawai, kariya ba ta iya karuwa.
Kamar ku malamai ana ganin ku sosai da kima, a kamar wace irin gudunmawa za ku bayar wurin farfaɗo da wato sai hanci, wato da irin ƙwarin gwiwa da mutane ke da shi kan malamai ɗin da ma shugabanni?
Babu shakka malamai suna da kima, shi yasa duk al'umma, kowace irin al'umma ce, idan bata girmama maluman ta ba ta yi asara. Duk yadda al'umma suka lalace, in ka ji mutum yana cewa mutane sun lalace, mutane sun shiga damuwa, ba na ƙwarai, to ya fi kowa lalacewa. Annabi cewa yayi man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi su halaka, ya fi su ainihin wato lalace.
In ka raga wa wani ma kai sinanne ne. Kuma wallahi tallahi uwarka ta yi asarar haihuwa. Ka ji ba wai 1 biliyan naira aka cire aka bashi wai ya tara matsafa. To shi Khalifa matsafi ne? Eh? Shi Khalifa, ka duba wai addu'an ma sai an ɓata shi, an yi mata sharri. Wai in ya ce ma a tara malamai a yi addu'a, wannan ma ya fifita shi. Sai ya sake wani sharri ya ce wai dan ya tara matsafa. Allah ya tsine wa ɗan Izala. Wai duk abu in dai kai ba naka ba ne sai ka lalata shi, ka murguza shi. To, daɗin dai za a je lahira. Eh, daɗin za a je lahira. Akwai kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Saboda haka duk mutum ya yi abin da zai yi duka is record a wajen Ubangiji. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan shine, bari mu sake sa muku bidiyonsa da yake kagen, sai mu tashi daga nan.
Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi. Sai na kira jihar da ake abin yake faruwa. Nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro ba ne. Inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunƙurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya yi nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba.
Allah ya tsine masa.
Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane.
Kai. Allah ya tsine makaryaci. Da Allah ku duba zancen nan, da Allah, da Allah a duba. Biliyan 1 aka cire wai ta iya tara matsafa. Mu wannan abu ba za a taba ji a sunan mu ba. Ni na gan shi so to Bala Lau ɗin yaro ne da aka zarge shi da irin wayannan makudan kuɗin. Kuma aka zarge shi a da da kuɗin cin kuɗin makamai. To saboda haka duka abun da mutum zai faɗa, ka ji tsoron Allah, wata rana Allah zai sai da kai. Allah ya ce waqifuhum innahum mas'uluna. A sai da shi, shi abin tambaya ne, kuma za ka maimaita. Shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da ka faɗa za a tambaye ka a ranar kiyama. A rubuce yake, a rubuce yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.